العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na ci gaba da darasinmu cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yau muna 10 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta bayan hijira 1442. Boko kuma muna 25 ga watan Nuwamba, shekara 2020. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya wuce mun karanta hadisin nan na Anas wanda yake ba da labarin cewa Sayyidina Abubakar da Umar sun kai ziyara ta musamman zuwa ga Ummu Aimana. Da suka kai mata ziyara, dalilin kai ziyaran kuma shine saboda manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma yana kai mata ziyara. Wani lokaci yakan kai mata ziyara ya zauna su yi hira. Wani lokaci ta kawo masa wani abin da zai sa a baki, ya sa a baki kafin ya koma gida. So bayan rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar da Umar su kuma suka ce tun da manzo sallallahu alaihi wasallama lokaci-lokaci yana kai mata ziyara, bari mu ma mu je mu kai mata ziyara. A ƙoƙarinsu na sada zumuncin manzo sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda mun ba ku labari, ita Ummu Aimana tana nan kamar mahaifiya gare shi, tunda ita ta rene shi bayan rasuwar mahaifiyarsa a lokacin da yake ƙarami. Kuma shi da kansa wata rana mun ba ku labari yana kiranta Umma. Kuma shi duk da cewa hadisin akwai magana a kansu, yana cewa ita Ummu Aimana ita ce abin da ya rage daga ahlu baitihi, ita ce abin da ya rage daga ahlu baiti. Bayan sun kai mata ziyara, ita Ummu Aimana sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, sai Sayyidina Abubakar da Umar suke cewa da ita, "Me yasa ki kuka don kin ganmu?" Su sun ɗauka don ta gansu sai ta tuna da manzo da ziyaran da yake kawo mata, yanzu kuma ga wakilan manzo sallallahu alaihi wasallama sun kawo mata ziyara, sai ta fashe da kuka. Sun ɗauka haka ne. Ita kuma abin da ya dame ta, da ta gansu sai ta tuna da manzon, sai ta tuna cewa fa manzo ya rasu. Rasuwan manzo kuma yankewan alheri ne daga al'umma, tunda wahayi ya yanke, Babu wahayi bayan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ita abin da ya sa ta kuka kenan, ba ma wai damuwa don manzo ya bar mu ɗin ba, amma tafiyan manzo ɗin yankewan alheri ne daga al'umma, shi yasa ta fashe da kuka. Suke ce mata, me yasa kike kuka ne? Ai abin da yake wurin Allah subhanahu wa ta'ala na abin da ya tanada masa na alheri, abin da yake wurin Allah ga manzo ya fi masa alheri da zamansa a cikinmu. Shine take ce musu, to ai ba ku sani ba ne, ni ba ina kuka don rasuwan manzo ba ne, ni ina kuka ne don yankewan wahayi daga gare mu. Allah ya ji kanta, ya ji kan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan hadisi dai yana daga abin da za a fahimta daga ciki. Abu na farko, yin ziyara ga ma'abota alheri, salihan bayin Allah, wanda kasancewa bawan Allah nan salihi ne, mai ibada ne, ka san shi, ka san halayensa, mutumin kirki ne, to yana da kyau lokaci zuwa lokaci ka kai masa ziyara gida, ka gaishe shi. Wannan ziyaran yana da falalansa na musamman shi ma. Ina fata an gane. Ziyara ga wanda kasancewa mutumin kirki ne, shi ma yana da falalansa na musamman. Wannan hadisin yana nuna mana cewa yin haka ɗin yana daga cikin ayyuka na alheri, yana daga cikin ibada. Kuma za a fahimci cewa sada zumunci, musamman duk misali wani babba gare ka ya rasu, wani babba gare ka ya rasu, to akwai waɗanda suke hulɗa da su kafin rasuwansa. To kai kuma abin da ya kamace ka, ka je ka sada zumunci saboda wannan babba naka da ya rasu, mahaifinka ne, babbanka ne, kuma waye ne, yana da abokanen hulɗa. Ina fata an gane, ya rasu ya bar su, to yana da kyau ka kai ziyara gare su. Wannan kai ziyara an ce yana daga cikin abin da zai kasance sada zumuncin mahaifinka ne. Sada zumuncin mahaifinka ne ka kasance kana kai ziyara ga abokanansa. Ina fata an gane, wanda da a rayuwansa yana sada zumuncinsu, yana zuwa ya gaishe su, in yana da ɗan wani abu ya yi musu ihsani. To kai kuma bayan rasuwar mahaifinka, ire-iren abubuwan da za ka yi mahaifinka ya ji daɗinsu kenan. Ina fata an gane, sada zumunci ga abokanansa, ‘yan uwansa, da dai makamanta. Ina fata an gane. Har ila wannan hadisi yana karantar da mu yin kuka saboda wani alheri ko yin kuka saboda wani abu na bakin ciki ya same ka, ba laifi ba ne, kamar yadda muka faɗi satin da ya wuce. Mun yi magana muka ce ko da wani ne ya rasu gare ka, ba a so ka ɗaga murya kana kuka da murya mai faɗi kana nuna baƙin cikinka, wannan ɗin addini ya hana. Amma ya kasance kana ji a ranka, kana zub da hawaye, kuka ƙasa-ƙasa, to wannan babu laifi. Abin da ya zama dole, ɗan adam ne, an yi maka irin wannan rashi ko wani abu na baƙin ciki ko wani abu na asara ya same ka, dole ne ka yi kuka. Ina fata an gane. Amma kar ya kasance kukan da babu nutsuwa a ciki. Ina fata an gane. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam muka ce ya hana cikin hadisi, har ma ya yi la'anta. Shi yasa ya zama yana daga cikin kaba'ira irin kukan da mata suke yi a lokacin da za a ce an yi rasuwa.
A lokacin da za a ce an yi rasuwa a wani gida, akwai matan da za su sun kasance a da, yanzu kamar yawanci an daina, ko da yake akwai wasu jahilai ɗaya biyu suna yi har yanzu, amma a da akwai matan da za su kasance su aikinsu kenan. Da zarar an ce an yi rasuwa, kamar hayansu ma ake yi, za su zo tun za a zo fa bara a yi kuka ba, wataƙila ma ana tafiya ana hira, da zaran an zo kusa da gidan shikenan sai a fashe da kuka, sai a shiga gidan da kuka, a ce an yi rashi, an yi menene, an yi wannan, an yi wancan. Wasu matan kuma ya kasance kamar abu ne na al'ada, abu ne na bashi. Idan wata ta je an yi miki rasuwa ta yi kuka a gidanki, to ke ma a lokacin da za a yi mata wani rasuwa, to ke ma za ki zo ki biya wannan bashi. Idan ba ki zo kin yi wannan kuka ba, to za a zarge ki ba ki biya bashi ba. Ya zama kamar wani abu ne na bashi sun ɗanwa kansu, ya zama al'ada. To wannan kuka na niyaha, irin kukan nan da ake ɗaga murya mata suna yi wurin rasuwa, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana, kuma har ma ya ce irin wannan kuka yana ƙarawa shi wanda ake makukan azaba, yana ƙara masa azaba, musamman ma in har ya yi umarni da a yi masa irin wannan kuka. Akwai wanda suke umarni da a yi musu irin wannan kuka, ina fata an gane. Wasu malamai suka ce an har ma mutum ya san cewa in ya rasu akwai wanda zai yi bai hana ba, to laifin zai iya hawa kanshi. Amma in dai ya kasance cewa ya yi umarni da kadda wani ya kuskura don na rasu ya ɗaga murya ya yi kuka, to don an yi kukan shi laifin bare kama shi ba. Ina fata an gane. Shi ne bambancin inda laifin zai taɓa mutum ko bare taɓa ba. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kukan yana ƙarawa wanda yake cikin kabarin azaba. In shi ya hana ko ya yi wasiya da kar a yi masa kuka, to wannan laifin bare shafe shi ba. In kuma bai hana ba, bai yi wasiya cewa kada a yi masa kuka ba, aka yi kuka, to zai iya shafansa. Ina fata an gane. To lokacin da ita Ummu Aimana ta fashe da kuka, ta gaya wa Sayyidina Abubakar da Umar, su sai da suka ji dalilin kukan nata tukunna su ma suka fashe da kuka, abin da ke nuna cewa lalle mutuwan Manzo sallallahu alaihi wasallama abun fitina ne a gare mu, bala'i ne. Ko babu komai, rasuwan Manzo sallallahu alaihi wasallama da yankewan wahayi, daga nan ne fitintunu suka soma cikin addini. Daga nan ne aka soma yin ƙarya ga Manzo sallallahu alaihi wasallama, aka soma shirya hadisai iri-iri ana danganawa ga Manzo sallallahu alaihi wasallama. Daga nan ne bidiyo'i daban-daban daban suka soma. Daga nan ne fitinan rarrabuwan kan musulmi ya soma bayan rasuwan Manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan yankewan wahayi. Ina fata an gane. Saboda haka rasuwansa ashe ba ƙaramin fitina ba ne a gare mu. A nan ya kyautu in ja hankalin jama'a akan cewa a nan ne za mu san kuskuren waɗanda suka kasance suna murna a rana ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal da sunan ita ce ranar haihuwar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuskure ne, saboda rana ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal ranar rasuwansa ne. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Malaman tarihi Da littattafai sun tabbatar cewa ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal rana ce ta rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan tabbas ittifaqan malamai sun tabbatar cewa wannan shine ranar da manzo ya rasu. Amma ranar da aka haife shi, ranar da aka haife manzo babu tabbas, ba a san takaimaimai ranar da aka haife shi ba. Ina fata an gane. An ce Rabiul Awwal ɗin ne, an ce ma ba a watan Rabiul Awwal ɗin ba aka haife shi. So ashe kenan idan mun kasance muna murna a rana ta 12 ga watan Rabiul Awwal, murnan me muke yi? Na? Murnar rasuwansa muke yi. Daidai ne? Kana musulmi? So ba ƙaramin kuskure ba ne a tarihance a ce ana murna a wannan rana ta 12, balle ma manzo bai umarce mu mu yi wannan ba, sahabbansa ba su taɓa yin murnan haihuwansa ba, ba su taɓa murnan haihuwansa ba, shi ma bai taɓa cewa a yi murna da ranar haihuwansa ba, sahabbansa duka ba su yi maulidi ba ya wuce, tabi'ai da suke bayan sahabbai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba, wayanda suke biye da su ba su yi ba, sai da wa'annan ƙarnoni masu alheri da manzo ya ce su ne masu alheri ya wuce tukunna, wasu da aka san cewa sun yi ɓarna a cikin addini, asalinsu sun dangantu ga Shi'a Alfatimiyun, su ne suka ƙirƙiro wannan bid'a, wani khalifansu ya ƙirƙiro wannan bid'a. To dukkan abin da zai kasance ƙarni masu alheri ya wanda sun wuce ba su yi ba, wani ya zo ya yi, sai mu ce wannan aiki ne na alheri mu kama shi, kaga akwai kuskure a ciki. Manzo ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum, qarnin tabi'ai ko sahabbai, thumma alladhina yalunahum, qarnin tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, qarnin tabi'ut tabi'ina. Kaga bayan nan kenan alherin yana ta tafiya yana raguwa kenan. Daga nan ne kuma al'umma suka fada cikin fitintinu iri-iri. So yana da kyau a fahimci wannan, a fahimci cewa abin da ake yi da sunan addini ainihinsa kuma ashe ba addini ba ne. Kuma duk abin da zai kasance bai tabbata a Alƙur'ani ba, bai tabbata a sunna ba, ka zo ka kawo kana yi da sunan cewa kai ibada ce za ka yi ka samu lada, to tabbas za ka faɗa cikin laifi, za ka faɗa cikin laifi. Da duk wani abin da za a ce in ka yi kaza za ka samu lada kaza, to sai ya tabbata Alƙur'ani, sai ya tabbata a sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Balle kurakurai da ake tafkawa a ciki da yawa. Da ma za a tsaya a sunan son manzo sallallahu alaihi wasallama kaɗai, son manzo ibada ne. Duk abin da za ka yi na son manzo sallallahu alaihi wasallama ibada ne, in dai ka yi shi don son manzo za ka samu lada, ladan son manzo sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane. Amma ana tafka laifuffuka da yawa a cikinsu wanda sai dai Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya, Allah ya shirye mu zuwa ga tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallama Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu cewa muddin mutum in dai Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama yake so da gaske, me zai yi? Ya bi sunnansa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, me ya ce? Fattabi'uni, ku bi sunnata, ku bi ni, ku bi sunnata, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku ya sa ku aljanna. Amma idan mutum da zarar mutum ya bar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, to ban yi tsammani za a ce zai samu shiriya ya shiga aljanna ba. Allah ya samu dace. To sai na Abubakar da Umar da suka ji dalilin da yasa take kuka don yankewan wahayi ne take kuka, su ma sai suka fashe da kuka. Su ma sai suka fashe da kuka, suka yi ta kuka har hadisi na gaba hadisi ne na Abdullahi Ibn Umar, hadisi na 453 ko? Mala yake cewa wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal lamma ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waj'uhu qila lahu fi as-salah فقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة رضي الله عنها إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ القرآن غلبه البكاء، فقال مروه فليصلي. وفي رواية عن عائشة رضي الله عنهما قالت قلت إن أبا بكر إذا قام مقامك لم يسمع الناس من البكاء. متفق عليه. Hadisi ne da aka rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Abdullahi Ibn Umar sananne ne, ina ji mun taɓa yi bayani dai a kansa. Cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin ƙananan sahabbai, amma kuma cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama yana ɗaya daga cikin masu yawaita riwayan hadisi. Ina fata an gane, kamar su Abu Huraira da Aisha da sauransu. Shi ma yana ɗaya daga cikin mutane bakwai wanda sun rawaito hadisai da yawa daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Ibn Umar ya kasance mafi bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin sahabbai babu wanda ya kai Abdullahi Ibn Umar wurin kwaikwayon manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance duk yana bin diddigin sunna, duk abin da ya san cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, to Abdullahi Ibn Umar zai yi shi. Shi yasa ya kasance kundi ne daga cikin kundaye na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance in ya san cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tafiya a cikin garin Madina a wuri kaza, manzo ya tafi ta wannan wuri babu takalmi, to Abdullahi bin Umar in ya zo daidai wannan wuri sai ya cire takalminsa ya tafi. Ko me ya karanta ko ya ji ko ya ruwaito cewa manzo ya yi, to Abdullahi bin Umar sai ya yi ƙoƙarin yinsa. Ashaddu ittiba'an li sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. So Abdullahi bin Umar, Allah shi ƙara masa yadda shi da mahaifinsa baki ɗai, ƙala ya ce, Lamma ishtadda bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama waja'ahu, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallama ciwonsa ya yi tsanani dab da mutuwansa ko rasuwansa sallallahu alaihi wasallama, qila lahu fi sala, sai aka zo aka yi magana da manzo sallallahu alaihi wasallama akan sallah. Faƙala, aka zo aka nemi izini, ya Rasulallahi, ga lokacin sallah ya yi, ya za a yi, waye zai yi sallah, waye za ka ba wa izini ya yi sallah? Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, muru Ababakrin falyusalli bin nas. Ya ce ku umurci Sayyidina Abubakar ya wuce gaba ya yi sallah. Faƙalat Aisha, sai ummuna Aisha radiyallahu anhu take cewa, ya Rasulallah, inna Ababakrin rajulun raqiqun. Ya manzon Allah, Sayyidina Abubakar fa ka san shi da zuciya mai taushi, ba shi da ƙeƙeshewar ido, yana da yawan kuka, abu kaɗan sai ka ji ya yi kuka, da zaran ya ji wata aya ta ritsa shi sai kuka. Sai ta ce, idza qara alqur'ana ghalabahu albuka, in har ya karanta Qur'ani to kukansa har zai galabce shi, kukan zai yi yawa har ya galabci karatun da yake yi. Faƙala manzo sallallahu alaihi wasallama, wato kamar shawara ta kawo, kamar shawara take kawowa akan Abubakar ɗin barai iya wucewa gaba ya wuce gaba ya yi sallah wa jama'a ba, barai iya ba, idan ya wuce kukansa zai yi yawa, bara samu a yi sallan ba. Shi yasa kamar tana ba da shawara, anya sai na Abubakar fa barai iya ba, a sa wani mana, ka umarci wani mana, kamar shawara take bayarwa. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙi wannan shawara. Ina fata an gane. Sai ya ce, faƙala, sai manzo ya ce, muruhu falyusalli, ku umarce shi, shi ɗin ne ya yi sallah ba wani ba. Ina fata an gane. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, an Aisha ta daga Aisha radiyallahu anha, qalat, tace, qultu inna Ababakarin idza qama maqamaka. Tace, ya Rasulullahi, kai ka sani fa, in har sayyidina Abubakar ya tsaya a inda kai ka tsaya kana sallah wa jama'a, yau ya wuce ya tsaya a wannan wuri fa, ka san cewa kuka bare bar shi ba, saboda halinsa. Sai ta ce, in har ya je ya tsaya a inda kai kake tsaya fa, Abubakar bare iya jurewa ba, ya ga cewa da kai ne a nan wuri kuma yau ba kai ba, wai shi ne zai zo ya tsaya a inda kai ka tsaya.
Saboda ganin ƙasƙancin kansa da ganin girmanka da darajanka, ya ce fa barai iya tsaya a wannan wuri ya yi sallah a jama'a ba, kuka zai yi, saboda haka ka canza shi da wani. Ya ce in har ya je ya tsaya fa, ya ce ta ce lam yusmi'in nasa min albuka'i, barai fa iya jiyar da mutane karatu ba saboda yawan kuka. Kuka bare bar shi ya yi karatu har jama'a su ji su bi shi a yi sallah daidai ba. Daga nan ne manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa, yake ƙara nanatawa, muruhu falyusalli, ku umurce shi, shi ɗin ne dai ya sallah ba wani ba. Sai na Abubakar an san falalansa, an san darajansa, shi ne na farko a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya bayan manzo sallallahu alaihi wasallama ba shi da falala da daraja irin na sayyidina Abubakar, shi ne na farko, sannan Umar ya biyo baya. Ina fata an gane, sauran khalifofi su biyo baya. Sayyidina Abubakar ya samu falaloli da yawa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, cikin yana daga cikin farko-farkon musulunta. An ce ma cikin manyan mutane babu wanda ya riga shi musulunta. Farkon musulunta shine cikin manyan mutane. In mata ne Khadija aka ce ko, in yara ne Aliyu ibn Abi Talib. Ina fata an gane. To shine farkon musulunta. Ya kasance tun a zamanin jahiliya suna haka tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna nan tare. Ya yadda da manzo sallallahu alaihi wasallama 100%. Ba shi kaɗai ba, har ma ƙurayshawan Makka gabaki ɗaya sun yi ittifaƙi akan cewa manzo amintacce ne, amini ne, yardajje ne, ba a taɓa samunsa da wani laifi ba, ba a taɓa saninsa da wani irin laifi ba. Duk da cewa zamani zamani ne na jahiliya, ba a aiko shi manzo ba, babu wahayi, amma ba a taɓa samun manzo da wani laifi ba. Lokacin nan kowa yana yin abin da ya ga dama, zinace-zinace, shan giya, bauta wa gumaka da menene menene, amma shi manzo ba a taɓa samunsa da ire-iren waɗannan abubuwa ba. Kuma ya kasance yardajje, amintacce, babu wanda aka yadda da shi aka aminta da shi kamar manzo a cikin garin Makka. Shi yasa kowa in ya ɗau ajiyansa ma shi zai kawo, kamar yadda ya kawo haka za a zo a samu, ya kaɗe koransa ya ɗauka ya bashi amanarsa. Shi yasa har suka sa masa suna Muhammadul Amin, Muhammad Al-Amin. To sai ya kasance cewa Sayyidina Abubakar yana tare da shi ko da yaushe, ya yarda da shi. Shi yasa farko da ya zo ya ce gafa abin da aka bani na wahayi, a take ya imani da shi, bai karyata shi ba, take ya gaskata shi ba tare da wani kokonto ba, saboda yana da yaƙini cewa manzo bare yi ƙarya ba. Shi yasa mutane suna ta mamakinsa, musamman Ƙurayshawan Makka, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya gaya sayyidina Abubakar ya yadda. Aka ce shi ya sa ma aka sa masa suna As-Siddiq. As-Siddiq wato mai yawan gaskatawa. Da zaran manzo ya faɗi to shi gaskiya ne kawai, ya gaskata.
Ba wani magana, ba wani bincike, ba komai. Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji, Isra'i da Mi'raji, tafiyan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma aka ɗauke shi har zuwa sama. Tafiyan nan mai daraja mai albarka wanda ciki manzo ya karɓo mana sallah. A dare ɗaya manzo ya yi wannan tafiya. Tafiyan da ainihi idan haka normal ne wani zai yi tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis sai ya yi wata yana tafiya kafin ya kai Baitul Maqdis, sai ya yi wata. Balle ma kuma daga Baitul Maqdis din zuwa can sama ta samaniya, inda ya je ya ga Ubangiji ya ba shi wahayi na sallah da umarni da ya dace da shi, manzo ya dawo. To a dare ɗaya ya wannan tafiya, mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke shi, suka je Baitul Maqdis, daga nan suka yi kuma mi'raji. To shine abin da ake kira Isra wal Mi'raj. Al-Isra shine tafiyansa daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Mi'raj kuma daga nan zuwa sama. To manzo sallallahu alaihi wasallama da yayi wannan tafiya ya je ya dawo, washe gari da safe kawai sai ya fito ya ba da labari cewa ga abin da ya faru da shi jiya da dare. Da Ƙurayshawan Makka suka ji, ƙaryata shi suka yi, suka ce su ba su yarda da wannan ba, tafiyan da sai an yi wata za a yi, shine mutum zai zo ya ce ya yi shi a dare ɗaya. Suka kasa yadda, suka ki gaskatawa, har sai da suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama, to su miye ya gani a hanya? Daga nan ne manzo har yake ba su shaida, yake gaya musu cewa e, in dai ba ku yadda ba, nan da kwanaki kaza ga abin da zai faru, ga abin nan naku, kasuwancinku da ya tafi zai iso Makka lokaci kaza, suna wuri kaza. Ina fata an gane. Amma sai na Abubakar, sai Ƙuraishawa suna so su zo su gaya masa cewa ai manzonsa gafa abin da yake faɗi, wai fa ya tafi Baitul Maqdis cikin dare ɗaya ya dawo. Ya ce in dai ya faɗa to gaskiya ne, in dai har ya faɗi wannan magana to gaskiya ce. Shi yasa aka yi masa laƙabi na As-Siddiq, mai yawaita gaskatawa. Kawai komai manzo gaskiya ne kawai, babu kokonto a ciki. Yana nan aka yi, baya nan aka yi, yana ji ya faɗa, baya ji ya faɗa, in dai manzo ne to gaskiya ne. To sayyidina Abubakar ridwanullahi ta'ala alai yana da falaloli da yawa. Yana daga cikin falalan sayyidina Abubakar, manzo sallallahu alaihi wasallama da ya tashi hijira tare da shi ya fita, tare suka fita, suka je suka ɓuya a cikin Gharu Hira, inda Ƙuraishawa suka bi su, sun bi sawunsu, takunsu. A can zamanin jahiliya dama akwai wanda ake kira kufat, ban san sunansu ba da Hausa, wanda da zaran sun ga takun mutum suna iya ganewa.
Wannan wane ne? Haka suka bi sawun har suka kai ga garu Hira inda suka ɓuya, garu Saur inda suka ɓuya. To sai na Abubakar sun ɓuya a ciki, Allah ya ba su kariya, duk da cewa bai inganta ba, aka ce gizo-gizo ne suna shiga, ya zo ya yi gizo-gizon sai ya rufe wurin, duk da cewa an ce bai tabbata ba. Ga kuma wani ɗan kurciya ya zo ya yi abin nan ƙwansa a ƙofan kogon nan, ya shi ma ya zauna. To daga nan ne babu yadda za a yi wani ya zo wurin nan ya ce a yanzu wani ya shige wurin nan. To hankalin Qurayshawan bare zo wurin ba, balle su leƙa wurin nan. To sun zo suna tsaye a wurin, sai na Abubakar yake cewa wa'annan fa da wani zai tsunkuya ya ga ƙafansa to da ya gan mu. Sai manzo yake kwantar masa da hankali, ya ce ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma. Ya ce ka kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Ya ce ya kake ji, ya kake ganin cewa mutum biyu da Allah subhanahu wa ta'ala shine na ukunsu, shine mai kula da su, shine mai kiyaye su, kana ganin wani abu zai same su ne? Bare taɓa samun su ba. Shi yasa aya ta zo tana yaban, tana magana akan wannan. Sai na Abubakar ake magana akan shi. To ire-iren wa'annan falala na manzo sallallahu alaihi wasallama na sayyidina Abubakar da yawa. So da yawa a hadisi za mu ji cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga sayyidina Abubakar ya zo, sai ga Sayyidina Umar, sai Usman, sai Ali. Ina fata an gane. Sai a ce bana manzo sallallahu alaihi wasallama ya hau kan dutse shi da sayyidina Abubakar da Umar, yana kan dutsen Uhudu, abu kaza ya faru. Ire-iren wayannan hadisai babu irge, hadisai ne ingantattu tabbatattu wanda suke tabbatar da falalan sayyidina Abubakar, wanda suke tabbatar da cewa lalle wayannan dalilai ne tabbatattu wanda shi sayyidina Abubakar zai zama wakilin manzo bayan rasuwansa. To haka wannan hadisi shi ma yana daga cikin ɗaya daga cikin hadisai da suke tabbatar da cewa khalifancin sayyidina Abubakar bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna da yawa ko? Amma manzo bai cewa kowa ya wuce ya sallah ba sai sayyidina Abubakar. Aisha tana ƙoƙari ta nuna masa cewa gashi fa, amma manzo da hikimansa yana da dalili, ya ce muruhu, ku umarce shi, ko ya kuka ko bare iya sallan ba ko ma ya nema, muruhu falyusalli bin nas, ku umarce shi ya yi sallah da mutane. Wataƙila ‘yan shi'a su kafa muku hujja da cewa ai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama suna ainihin mayarwa manzo magana har su zage su dalilin wannan, su la'ance su, su yi menene, su yi menene. Kamar yadda anan ya faru cewa ya ce muruhu falyusalli bin nas, sai ummina Aisha ta ce ai Abubakar fa kaza kaza. To wannan laifi ne ta yi? Ba ta yi laifi ba, ba ta musanta maganan manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ba ta ce kar a yi haka ba, amma a iya fahimtanta wanda ta kasa fahimtan hikiman da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haka ɗin, take ba da shawara a canza.
Ba wai ta ce kar a yi ba. Ina fata an gane. So a iya ɗaukan irin wannan shubuhohi su gawo su ce ai kaza, ai kaza, wanda ba haka ba ne. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama ba sa taɓa wuce maganan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma wani abu hakan ya faru, to akwai dalili, akwai dalilin da ya sa za su yi, kuma wannan ba magana ne wanda zai kasance saɓawa ne ga maganan manzo sallallahu alaihi wasallama ba, balle a ce dalilin wannan sun fita daga musulunci. Ai saɓa maganan manzo fita ne daga musulunci ko? To ai hattara, ai hankali. Yana daga falala na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar yake ba da shaida, babu abin da za a yi, babu abin da manzo zai umarni a yi. Sayyidina Umar yake cewa sai na yi ƙoƙarin in riga shi, ina zuwa sai in gan shi a gabana. Komai manzo ya ce za a yi, to Sayyidina Abubakar shine farkon wanda zai yi wannan abu. Har ma wata rana sai na Umar yake cewa manzo ya yi umarni da a ɗan tara wani abu, ko saboda jihadi ko wani aiki na musulunci. Sai na Umar yake cewa to yau zan riga sai na Abubakar, yau zan wuce shi. Sai yake cewa sai ya ba da rabin dukiyarsa, rabin abin da ya mallaka ya kwaso gaba ɗaya ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallama. Da sayyidina Abubakar ya zo a bayansa ya ce shi ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya. Ya ce ba yadda za a yi wuce ka. Daga nan ya sallama masa ya bari. To sayyidina Abubakar kenan, yana da irin wannan falala, yana da irin wannan daraja a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ya zauna ya ce zai zagi wannan mutumin, irin wannan bawan Allah, su za ka zaga ka kwana lafiya a lahira? Waye manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar mana su a baya? Su waye suka karɓo mana addinin daga wurin manzo? Su ne suka karɓo mana addini daga wurin manzo. To a yayin da za mu kasance cewa muna ƙaryata su, muna rusa su, rusa me muke yi? Rusa addinin muke yi. To manufarsu kenan. Shi yasa Shi'a ba musulunci ba ne. Suna da dama addininsu na majusanci, bautawa wuta da wasu abubuwansu na bautansu. So sai ya zama cewa abubuwan da suke yi duka don su ga cewa sun rusa musulunci ne, an koma ga irin kafircinsu na daɗin majusanci. Shi yasa kamar yadda ake cewa babu masallaci na juma'a a ƙasar Iran, kuma sallah babu ruwansu, yadda suka ga dama suke yi, lokacin da suka ga dama, abin da suka ga dama suke yi a nan gidan duniya, ba addinin musulunci ba. Shi yasa in ka ce ƙur'ani, su suna da ƙur'aninsu daban. Idan musulunci ne, ya za a yi ƙur'aninsu ya zama daban da na musulmai? Ina fata an gane. Dama musuluncin suke yi suna kwatantawa, a wasu wurare ake samun saɓani dama-dama, Amma kwata-kwata abin da suke su babu ma abin da ya haɗa su da musulunci. Amma a zahiri idan suna tare da musulmai suna nuna cewa su musulmai ne, suna yin komai tare da musulmai don taƙiyya. Abin da suke kira taƙiyya, ka ɓoye imaninka a inda ba ka da ƙarfin bayyana ta. La imana liman la taqiyyata lahu. Idan kai ba ka yin taƙiyya ma ba mumini ba ne. Ka ɓoye kafircin naka ka bayyana musulunci, shine taƙiyya. Shi yasa in suna tare da mu musulunci ne, musulmai ne, komai muna yi tare da su da sauransu. Amma duk da zaran an ce shi ne babba, shi ne shugaba, ko sun samu kafa mulki a wani wuri, to daga nan ne za a san halayensu, daga nan ne za su bayyana addininsu na gaske. Ina fata an gane. Shi yasa idan ka karanta labarai na shugabanninsu, irin munanan abubuwan da suke aikatawa, wallahi za ka tausaya musu, za ka tausaya musu. To ainihi su dama manufarsu su rusa addini. To ya za a yi su rusa addini? Wannan tun farkon musulunci suka ginu suka tashi, don su ne farko-farkon rabuwa na musulunci. Khawarijawa ne da Shi'a dama ainihi farkon fita, farkon rabuwa kenan. Ina fata an gane. Sai zama cewa su ne farkon rabuwa, dama manufarsu su rusa addinin musulunci, su mayar da mutane zuwa ga addininsu na majusanci. To ya za a yi su yi haka? Ba za su samu daman yin haka ba sai sun rusa hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa cikin abin da suka yi imani wasu ne ɗaiɗaiku na sahabbai wanda ba za su kai 10 ba, su ne kaɗai wai mumunai cikin sahabbai, sauran duka kafirai ne. Manya-manyan sahabbai wanda suke nuna wa ƙiyayya, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Ummina Aisha, Abu Huraira da dai makamantansu. Wa'annan kuma su ne ginshikin musuluncin namu. Idan mun bar wa'annan to mun bar manzo. Ina fata an gane. Shi yasa za ku samu cewa idan musulunci ake yi da gaske, a kullum za ka ji suna ya Hussein, suna ɗaukaka Hussein. Waye ne Husaini? Waye ne Husaini? A? Jikan manzo ne. To yayin da suke ɗaukaka ya Hussein, ya Hussein, shi manzon fa ba a girmama manzo ba, ba a ɗaukaka shi ba, sai Hussein? Kuma jikan manzon shi kaɗai ne? Ba akwai yayansa ba? Akwai Hassan ko? Akwai baban Hassan. Duk ba a girmama su ba sai Hussein, sai Hussein. Shi yasa mutuwa ake yi, kamar yadda za ka yi shiri ka tara kuɗinka da naira naira, ka tara 1,500,000 ka je hajji, haka suke zuwa Karbala a ƙasar Iraki. Sallan kama in ba da ƙasar Karbala kai ba, bara a karɓa ba a wurinsu. Shi yasa shi'an da ya kai ɗan shi'a na gaske, ko a garin nan ne, Bare yi sujada ba sai ya aje wani dutse a gabansa. Wani lokaci suna cikinku suna yin sallah da wannan dutse, ba ka gane ba. Sai ya je sujada zai yi haka, ya aje kayansa, zai tashi ya ɓoye. Taƙiyar kenan. Ina fata an gane. Me yasa suke girmama Husaini? Husaini ya taɓa auren wata ‘yarsu, ‘yar sarkinsu, kuma sun haifi ‘ya'ya, sun yi zuriya. Sai na Umar ne da ya yaƙi Farisa, to cikin irin kuyangu da ya kama na Farisa akwai ‘yar sarkinsu da ya kama ya ba Husaini. Ina fata an gane. Ya ba Husaini, ya kuma Husaini ya aure ta. To shi yasa suke girmama Husaini ɗin. Ba Husainin suke so ba, ba Husainin suke girmamawa ba, ‘yar sarkin nan nasu shi suke girmamawa. Amma in ka bi diddigin tarihi, Husainin kansa su suka kashe shi, su suka kashe shi. To kaga anan babu wani dalilin da zai sa a ce Husaini ne kaɗai za a girmama, ba a girmama ɗan uwansa Hassan ba, ba a girmama babansu Sayyidina Ali ba, ba a girmama uwarsu Ummi na Fatima ba, ba a girmama shi manzon sallallahu alaihi wasallama ba kamar yadda ake girmama Husaini. Da irin abubuwan da ake yi a wurin kabarin nasa da menene menene menene, abun mamaki da yawa, wanda babu abin da ya haɗa musulunci da wannan abun. Balle ma abin da suke yi a wannan rana na su daki jikinsu ko su yanka da wuka ko menene. Wani ma shekara ɗaya biyu da ya wuce, ɗansa ne ko ‘yarsa ne ya yanka a wannan rana, ya ba da ita sadaka don Husaini. Haka za su yi ta dukan jikinsu da wuka da adda da menene, jini ya zuba, wai nuna baƙin cikin an kashe Husaini a wannan rana. Kuma ya tabbata cewa irin wannan ibada na ɗauki wuka ana abin nan akwai shi a Christianity. Ashe dama ba musulunci ba ne kenan. Ina fata an gane. Dama can majusanci ne. To wannan kenan. Yana da kyau ku riƙa yin hattara, a riƙa bin diddigi na tarihi, bin diddigi na sunna sallallahu na sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama da tarihin sahabbansa, a bi su, saboda kada a faɗa tarkon wa'annan wanda in sun same ka za su zole ka, musamman samari. Wallahi ku yi hattara, musamman 'yan makaranta. Yanzu haka suna gwamnatin Iran tana kashe makudan kuɗi saboda a zo a yada irin wannan abun a cikin ƙasan nan musamman. Ana kashe kuɗi da yawa, ana zolayan samari da kuɗi, ana zolayan samari da mata, ana koya musu mutu'a, a nuna musu cewa halal ne kawai ka ɗauki yarinya ka ce ka aure ta, ku je ku yi lalata ku zo, shikenan kun yi aure na awa guda, na minti kaza, na kwana kaza, da sunan mutu'a. Ina fata an gane. Ku yi hattara, ku yi hattara, ku karanta tarihin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama, ku bi su, ku yi kwaikwayo da su. To hadisin yana karantar da mu falalan sayyidina Abubakar Yana karantar da mu cewa lalle tabbas dalili ne, ishara ne daga manzo cewa sayyidina Abubakar zai zama khalifarsa bayan rasuwansa. Kuma hadisin yana karantar da mu falala na yin kuka a cikin sallah. Mun faɗa cewa a karatuttukanmu na baya cewa yin kuka a cikin sallah baya nuna cewa mutumin nan ba shi da nutsuwa ko ba shi da khushu'i a cikin sallah, bal dalili ne ma na nuna cewa yana da khushu'i, yana da tsoron Allah. Ina fata an gane. Ina ga sai mu dakata daga wannan hadisi. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم.